Ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi liking. Za ku saurari sharshin fim ɗin nan mai suna Wonder Woman, wanda ne masa laƙabi da mace mai abun mamaki. Labarin wata gimbiya ce da ta ceci bil'adama ta hanyar kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. Ta yi watsi da danginta da masarautarta don kyautatawa bil'adama. Diana wata Bafaranshiya ce da ke zaune a Paris. A lokacin da ta je wajen wani mutumi, ya kawo mata wata ƙaramar akwati wacce Bruce Batman ya aiko mata. Diana ta buɗe akwatin, sai ta ga wani hoto a ciki, kuma akwai wasu mutane guda huɗu tare da ita a wannan hoto. Sannan akwai rubutu a wata 'yar ƙaramar takarda da yake cewa, "Wataƙila wata rana zaki bani labarinki." Tana gama karantawa, sai Diana ta shiga cikin tunanin rayuwarta wacce ta gabata lokacin tana ƙaramar yarinya, sanda tana zaune a wani tsibiri tare da mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta ita ce sarauniyar wannan gurin, kuma ana kiran wannan tsibiri da suna Themyscira. Shi wannan tsibiri yana ɓoye ne a idon duniya. Abu na musamman game da tsibirin kuma shine iya mata ne kawai suke zaune a wannan tsibiri. Babu wani namiji sai gwarazan mata mayaka, kuma koyaushe suna koyar da junansu dabarun yaƙi. Duk da cewa Diana ƙaramar yarinya ce, amma tana iya yin duk abin da suke yi. Mahaifiyar ta Diana, wato sarauniya, ba ta son Diana ta koyi dabarun yaƙi saboda tana matuƙar son ta. Sarauniyar ta samu Diana ne ta hanyar yin mutum-mutumin taɓo. Daga baya ta yi addu'a ga sarkin alloli Zeus, sai ya busa rai a jikin wannan mutum-mutumin taɓo. Ta wannan hanyar aka samu Diana ta zo duniya ga mahaifiyarta. Wata rana sarauniyar ta bata wani labari da daddare. Ta ce Zeus shine Allahn mutane, kuma shine ya halicci mutane, sannan yake matuƙar son mutane da yawa. Kuma mutane suna rayuwa mai daɗi a wancan lokacin. Amma Zeus yana da wani ɗa mai suna Ares wanda yake matuƙar kishi da mutane. Hakan ya sa mutane sun kasance masu kishi da junansu sakamakon ayyukansa. Sai mutane suka fara faɗa da junansu, shi kuma Zeus ya halicci mutane ne don ya sanya soyayya a cikin zukatan mutane. Haka ce ta ci gaba da kasancewa. Bayan wani lokaci a doron ƙasa mun kasance muna zaune a wani guri mai suna Amazon, kuma na kasance sarauniyar Amazon, sai muka yaƙi ɗan na Zeus. Amma Zeus da kansa ya taimake mu ya kawo ƙarshen ɗan nasa saboda miyagun laifukan da yake aikatawa. Ya gama da Ares da dukkanin wani ikonsa. Saboda haka Zeus ya san cewa ɗan nasa Ares zai dawo kuma zai yaƙi mutane domin ya gama da su. Amma Zeus ɗin ya bani wani takobi, kuma za mu iya kawo ƙarshen duk wani abin bauta da shi. Sannan ya yi wannan tsibirin kafin numfashinsa na ƙarshe. Ya yi hakan ne don ya ɓoye mu daga sharrin Ares, ya kuma ɓoye mu ga dukkanin duniya baki ɗaya. Amma daga ƙarshe Zeus ya zama mai rauni bayan ya yi faɗa da Ares. Shi ne kafin ya mutu ya halicci wannan tsibiri, wato tsibirin da Diana take ciki tare da mahaifiyarta. Kuma ta ƙarasa da cewa don haka Ares ba zai taɓa samun mu ba. Sai Diana ta ce, "Ina son ganin takobin da Zeus ya baki." Sannan Diana ta tambayi mahaifiyar tata wace ce za ta iya amfani da wannan takobin. Sai mahaifiyar tata ta ce wacce take da ƙarfi ita za ta iya ɗaga shi. Sannan mahaifiyar tata ta ce, "Kada ki yi tunanin ke ce, domin ba zan bari ki koyi faɗa ba." Saboda sarauniyar bata san cewa Diana tana koyon dabarun yaƙi a gurin 'yar uwar tata ba. Bayan shuɗewar wani lokaci Diana ta ƙara girma, sai mahaifiyar tata ta ganta tana karɓar horon yaƙi. Sai ta hana ta, sannan ta tambayi ƙanwar tata, "Me yasa kike koyar da ita?" Shine ta ce, "Mun san cewa Ares zai dawo, kuma idan har Diana bata iya faɗa ba, hakan zai iya kasancewa barazana ga rayuwarta. Kuma ko muna so ko ba ma so, Ares zai dawo, kuma dole zai nemo inda Diana take. Kuma sannan zai iya kasancewa Diana ce akan mulki, kin ga dole ta tunkare shi." Daga nan sarauniyar ta umarci 'yar uwar tata da ta ci gaba da koyar da Diana salo da dabarun yaƙi. Haka ta ci gaba da koyon yaƙi zuwa tsawon wasu lokuta har Diana ta zama babbar jaruma. Kuma tana da baiwa sosai, amma bata san da hakan ba, kuma babu wanda ya gaya mata. Wata rana Diana tana tsaye a bakin teku, sai ta hangi wani jirgin yaƙi ya faɗa cikin teku kuma yana nutsewa da wani mutum a ciki. Diana ta ceci mutumin ta kawo shi tsibirinsu. Ta yi mamakin ganin wannan mutumin domin ba taɓa ganin namiji ba a rayuwarta. Sai wannan mutumin mai suna Steve. Can kuma jiragen yaƙin ruwa na sojojin Jamus sun biyo Steve, amma ba su ga inda ya shiga ba. Sai wani jami'in na Jamus ya hango ɓangaren jirgin a ɓoyayyen birnin. Lokacin da ya yi ƙoƙarin ɗaukowa, a nan ne sojan na Jamus ya hango Steve. Wannan ita ce rana ta farko da wani ya taɓa sanin cewa da akwai ɓoyayyen birnin. Shine suka shigo ɓoyayyen birnin domin su kamo jami'in leƙen asirin, wato Steve. Steve yana gaya wa Diana cewa su mugaye ne waɗancan mutanen, amma sai ga jaruman matan tsibirin su ma sun iso. A can jami'an Jamus suna ɗauke da bindigogi, su kuma jaruman matan suna ɗauke da takuba tare da kibiyoyi. Haka suka tunkari jami'an na Jamus cikin salo da dabarun yaƙi, suka riƙe su na tsawon wani lokuta. Can sai wani sojan na Jamus yake shirin kawo ƙarshen rayuwar Diana. Amma lokacin da ƙanwar mahaifiyarta ta farga, sai ta zo ta tare, wadda ita ce take koyar da Diana dabarun faɗa. A sanadiyar hakan ta rasa rayuwarta. Ta bar su cikin baƙin ciki da kuka. Bayan ta ƙarar da sojojin na Jamus, sai iya Steve ya rage. Sun yi yunƙurin gamawa da Steve shi ma, amma sai Diana ta zo ta shiga tsakaninsu tana gaya musu cewa wannan tare da mu yake. Duk da haka sun fara azabtar da shi, suna tambayar sa, "Me yasa ka zo nan, kuma me ya aikinka?" Ya amsa musu da cewa, "Suna na Steven, ni jami'in bincike ne, kuma ina leƙen asirin Jamusawa ne a sansaninsu. A lokacin da na fuskanci suna yunƙurin haɗa wata iskar gas mai guba wacce za ta iya ƙara da duk bil'adama baki ɗaya, sai na sace diyarin rubutun nasu, kuma janar ɗinsu shine ya bada umarnin haɗa wannan iskar gas mai guba. Kuma nan ba da daɗewa ba yaƙi zai iya ɓarkewa tsakanin ƙasashen namu guda biyu, wato Amerika da Jamus, don haka kowa zai iya mutuwa."
A zahiri, a shirye-shiryen yaƙin duniya na ɗaya da muke yi a can ƙasashenmu, mazauna wannan tsibiri ba za su san me ke faruwa ba. Steve ya ce, idan za ku bar na isar da wannan diary ga hedikwata ta, to wataƙila za a iya tsayar da wannan yaƙi, kuma miliyoyin mutane za su tsira da rayuwarsu. Jin haka sai Diana ta fara zargin cewa Iris ya kuma bayyana domin ya ƙarar da mutane. Ita kuma Diana tana son ceton al'umma gabaki ɗaya. Daga nan ta yanke shawarar cewa za ta ceci bil'adama, sai ta sanya kayanta domin shirin yaƙi, kuma ta ɗauki takwabin da Zux ya basu. Mahaifiyar Diana ta zo lokacin da za su tafi, sannan ta ce, idan kika bar wannan tsibiri, ki sani ba za ki taɓa dawowa ba, domin duniyar ɗan adam ba za ta iya ɗaukar ki ba. Steve da Diana sun tafi a jirgin ruwa daga wannan tsibiri. A lokacin da Steve ya je wajen manyan sojojinsu da wancan littafi da ya sace a sansanin Jamusawa, sai babban jami'in ya ga wannan littafi da aka rubuta da wasu tsofaffin yare wanda babu wanda ya fahimci abin da aka rubuta a cikinsu. Diana ta gaya musu cewa an rubuta shi ne da wasu tsofaffin harsuna, amma Diana ta san dubban harsuna kuma takan iya magana da su. Diana ta fara karanta diyarin, tana gaya musu cewa ƙasar Jamus tana yin wata iskar gas mai guba domin halaka mutanen duniya. Amma jami'an sun ce suna magana ne da Jamus kan wata yarjejeniya saɓanin abin da suka zo musu da shi. Saboda haka tsofaffin jami'an ba su yarda ba. Diana ta fusata saboda ta san idan Jamus ta saki waccan iskar gas, miliyoyin mutane za su rasa rayuwarsu. Ita kuma tana daraja rayuwa ta kowanne bil'adama. Sai Steve ya fito da Diana daga can, sannan ya gaya mata cewa yana ƙoƙarin fahimtar da su ne. Sai Diana ta ce shi Iris ba zai saurari kowa ba, domin Diana ta yi imanin cewa Iris ne jagoran wannan rikici, domin yana son kawo ƙarshen rayuwar bil'adama ko ta halin kaka. A ɗaya ɓangaren kuma, wato Jamus, wata likita mai suna Mario ita ce take haɗa gubar iskar gas ɗin. Amma likitar ta fara fuskantar matsala saboda ɓatan wancan diyarin. Janar ɗin ya zo ya tambaye ta, yaushe za ki kammala aikinki? Sai likita Mario ta ce, na haɗa wata sabuwar iskar gas wacce duk mutumin da zai yi amfani da ita to zai kasance ya samu ƙarfi na musamman. Sai ta karya kapsul ɗaya, iskar hayaƙin ta shiga hancin janar, shi yasa ya samu ƙarfi na musamman. Don haka ya nuna cewa likita Mario ta samu sabuwar dabara da take iya yin sabuwar iskar gas. Kuma da wannan sabuwar dabara za su iya kashe miliyoyin mutane a cikin lokaci guda. Daga nan Steve ya yi shirin tafiya da Diana inda ake yin yaƙi. Amma kafin su tafi sun haɗa wata ƙungiya wanda za su yi aiki tare. Daga zuwan su ran Diana ya ɓaci ganin yadda mutane ke guduwa, ana ta ruwan bama-bamai, wasu na ta mutuwa. Wata mata ta yi magana da ita, ta ce sojojin Jamus sun ƙwace mana komai, kuma wasu daga cikin mutanen ƙauyen namu sun mai da su bayi. Sai Diana ta ce mata ina ne gurin, shine matar ta nuna mata hanya. Daga nan Diana ta yi magana da Steve cewa zan je in taimaka wa waɗancan mutanen. Ya yi ƙoƙarin hana ta amma ta ƙi, nan da nan sai ga ta a cikin ɗamarar yaƙi. Ta kama hanya zuwa inda sojojin Jamus suke ta harbo wuta. Suna ta harbinta amma tana iya ganin alburushi, shi yasa take kare shi da sulken yaƙin da yake hannunta. Ku saurare mu a bidiyo na gaba don ganin yadda za ta kasance.